Kaga ɗan azumi, ni fa wannan abun ya ishe ni haka. Kullum abu ɗaya ba za ka samu ka neman mana mafita ba. Kullum muna zaune sai dai kullum muna nan gurin. Ha ba ni wannan rayuwa ba za ta yi haka ba, ya kamata ka neman mana mafita.
Wai dan Allah dan Annabi har yanzu baki fahimci ba wanda ke rufa wani asiri sai Allah ba ne?
Na san da haka, amma ka san dai zan ba zai yi ba a ce kullum muna abu ɗaya. Magana aure tuntuni ake so a zo a yi ta, amma ka ƙi ka mai da hankali. Kullum sai dai ka jawo ni ka kawo ni nan gidan, haka ake yi.
Haba dai. Wai dan Allah yanzu bacci kike ga ina yi ko akwai kike ganin ne? Duk motsin da nake ba ki gani ne?
To amma dai ka san Allah ya ce tashi in taimake ka, inda ka motsa ka yi yunƙurin yi da Allah ya baka dama, amma kullum kana zaune sai dai ka jawo ni ka kawo ni nan gidan. Ni fa na gaji gaskiya da wannan rayuwa. Kawai in zaka aure ni ka aure ni, in ba zaka aure ni ba kuma shi ke.
Allah ki wannan.
Ni na gaji da doguwar magana, mutum kawai, amma gaskiya ne.
Dama da kuke cewa su
Subhanallah. Malam. Me ya faru? Lafiya?
Yanzu yaron nan da na gaya miki na ce kar isa ki zuwa ƙofar gidan nan. Ashe duk zame-zamen da kuke yi, kuke cewa ɗin sassautawa, kuna yi ne akan wannan yaron. Yaron da izo na sashi a gaba na ce masa idan har gaskiya ne yana son Aliya, to ya turo min iyayensa mu yi magana da su, sai in ba shi ita aure. Na yanka masa lokaci, har lokacin da na yanka masa ya ƙare ban ga iyayensa ba, sai kuma daga baya sai i biyo ta bayan gida sai ya dinga zuwa wajen Aliya, sannan ki kuma ki ɗaure masa gindi ki rinka ba ta dama tana zuwa tana yin zance da shi a ƙofar gida.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah dan Allah.
Ban sani ba mansu, ko kina da wani amfani da kike amfanuwa da wannan yaron ne isa kika ba shi dama yake zuwa ƙofar gidan nan?
Malam, babu wani amfani da yaron nan yake mun illa Aliya tana son sa.
Kira mun Aliya ta zo ta gaya mun daga bakinta shi ta zaɓa ba ni.
Matafiya, matafiya, matafiya ne, matafiya ne.
Ki Aliya,
Na'am.
shin wannan yaron da yake zuwa wajenki ban gaya miki cewa ki fidda shi daga zuciyarki ba, ki fatattaki soyayyarsa daga cikin zuciyarki? Ina cewa ban gaya miki haka ba?
Ka faɗa.
To me isa kika yi aiki da abin da na gaya miki, ko irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na haife ki?
Ba haka ba ne baba, ba ni da kamar ka. Amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciya.
Ba za ki iya cire shi daga cikin zuciyarki ba?
Malam, dan Allah dan Annabi wannan abu dan Allah ka yi haƙuri ka bar shi. Ka bar wannan magana dan Allah malam.
Abin da na fahimta, Aliya soyayya da take yi wa wancan yaron shine ba ta ke tashi gaban, tashi gaban.
Malam, ya za a yi ‘yarka ta so wani fiye da kai? Ai ba zai yiwu ba.
To da Allah tsaya ki. Ni ina da tsari, tsarin ma kuma irin na addinin musulunci. Inda shari'a addinin musulunci ta ce ni ba zan tsallaka daga wannan ba. Irin wannan jetarangun da ake a ƙofar gidan mutane tare da 'ya'yayensu ba tsari, to ni ba za a gan shi a ƙofar gidana ba. Abinda shari'a ta ce, duk mutumin da yake son yarinya zai aura, to je ya tuntuɓi iyayenta, iyayenta su san da magana, a ba shi dama ya zo wajenta su yi hira da ita. Amma irin wannan abin da ake kai tsaye a ƙofar gidan mutane wanda yake janyo da Wani irin bala'i a rayuwa ni ba za a yi shi a ƙofar gidana ba, kina ji ko? Kar kuma da ka yau wannan yaron ya zo ƙofar gida, kowaye ma ki bar ta ta fita sai ina yi izini.
Shikenan malam. Insha Allah ba za a yi haka.
Matafiya, matafiya,
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
matafiya, matafiya, matafiya ne, matafiya ne.
Allah ya baka da alhamdulillah. Allah kafin ku zo ba a kula da wani ya shiga ya yi salama da ni ba.
A'a, ai ba wani ne ya sallama ba baba. Mu ne muka zo muke tambaya, da akwai wata magana da za mu yi.
Baba, ba wani abu ne dama, a ɗan azumi muke nema, sirikinka da yaron malam naka.
So dan malam dai ɗana ne. Wannan akwai hurumin da za a iya zuwa neman ɗan malam gidana. Amma ɗan azumi ba hurumi na ba ne. Duk lokacin da aka ce za a nemi ɗan azumi, to cancanta yi a je gidansu. Sai a neme shi a can domin shi ba hurumi.
Dala kar ka damu baba, saboda an gaya mana cewa shi ɗan azumi ina nan gidan naka tsawon awa 24. In baya tare da ƴarka, ina tare da ɗanka.
Haka ne. To amma ai gidansu ya kamata a je a neme shi tunda nan ba gidansu ba ne ko?
To shikenan baba, amma abin da muke so da kai, in dai ba a kawo mana shi ba, za mu zo mu iya gayyata ka.
Matafiya, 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 matafiya ne.
To shi kenan.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya ne.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
A to dama ina kika ga lafiya, abinci ba wannan kin kasa ki saka a cikin bakin ki. Ciki ba komai sai ruwa. Aliya, ki gaya min gaskiya.
Na'am.
Kar ki rufe ni da komai. Waye miki ciki?
Salamu alaikum.
Yawwa. Ya aikin naku?
Baba, ai ba aiki na je ba, ina tare da abokanai na ne.
To idan ba ku yi aiki ba, mu sun jawo mana aiki a cikin gida.
Baba, lafiya, wani abu ne fa?
Kafin in gaya maka abin da ya faru. Ina ɗan azumi yake?
Dan azumi ɗazu muna tare da shi, yanzu muka rabu.
To ka je duk inda ɗan azumi yake, ka kirawo mun shi yanzun nan. Kar ka yadda ka ji ko ina in ba neman sa ba. Ka ce masa yanzun nan maza ina son.
To.
Motar za ku.
Matafiya, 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 matafiya,
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ƙawata ta kaina.
matafiya ne.
Me ya faru? Ni na ganki lafiya kuwa? Na ganki wata iriya. Kin yi fari amma na cuta. Kin yi kauri amma kuma na kumburi. Anya kuwa Aliya lafiya?
Kin ga yanzu ya za a mu samu ɗan azumi, saboda duk shi zai fitar da mu daga cikin wannan ruɗanin da muke ciki.
Ai wannan shi ya fi komai sauƙi, muna zagawa bayan layi za mu gaishe.
Dan Allah ƙawata, ki taimaka min ki raka ni gurin shi saboda ciki ne fa da ni.
Ciki? Haba, ni ina ganin ki na san akwai wani abu wallahi a tare da ki. To tashi tashi mu je mu je.
To ni wannan yarinya ina ta shiga. Haka kurin ina zama zama na lafiya ku zo ta shafa masa lalatsiya.
Assalamu alaikum. Mun siya na ga kin sa mayafi a jikinki. Ko dama akwai wata unguwa da za a je ne ban sani ba.
Malam, ne alwala ne zan yi lafila.
To mace, ni na ga mace a cikin gidanta ta ɗauki mayafi ta sa, ai sai a zaton kowa ko ta unguwa da za ta je. Sallah ta tashi. Man su aku ina Aliya. Kira min ita, ina da wata magana da nake so zan gaya mata.
Wallahi malam, ban san inda ta tafi ba wallahi. Wallahi duk na duba ta cikin gidan nan, wallahi ba ta nan.
Ke? Kar ki gaya min zancen banza mana. Wallahi idan za ki yi rantsuwa su dubu ba zan yadda da ke ba. Domin na riga na san cewa kina da ra'ayin ƴarki ta so wannan yaron. Wato saboda na ce a ƙofar gidana ban yadda izo yi magana ba, ban yadda izo ƙofar gidana ba, kuma ban ba ki dama a ce ki bar yanyin nan ta fita ba, shine sai kuka shiryo dabara da shi ya zo ya ɗauke ta ya fita da ita.
Wallahi malam, ina ban ɗaki sai fitowa ne na ga ban ganta ba, duk na dalle ko ina ban san inda ta tafi ba.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, kin je kin nomin iyata. Idan ɗakin uwarsa ya shiga da ita, to sai kin shiga ɗakin uwarsa kin zo min da iyata. Ba zan yarda da ke ba duk rantsuwar da zaki. Ki je ki fita kawai, abin da nake buƙata ki kawo min iyata cikin wannan gidan. Zo ki fita.
To ina zan je?
Zo ki tafi nace. Fita ki je ki nemo min iyata.
Gaskiya fa ni dan azumi na fara gajiya. Kaga yanzu mahaifina ya hana ka zuwa ƙofar gidanmu, kuma sannan an hana ni fita a gida. Sai fa na saci hanya nake zuwa gurinka. Gaskiya ni na gaji da wannan yawon da muke yi.
Haba baby, haba baby. Wai baki san irin system ɗin da nake ba ne? Wallahi tallahi ko tsarin da na hau yanzu sai ki ji faf an riga an gama.
Ka gani na gaji da wannan ƙarairayin naka, kullum ka ce min tsari tsari, kuma har yanzu na kasa ganin tsarin.
To wallahi dan malam ma san irin system ɗin da nake yanzu. Ke ba ku magana da shi ne?
To ni ina ruwa da dan malam, tsakaninka daban da shi, tsakanina da shi daban. Dan uwana ne, zan je in tambaye shi ne in ce menene abin da kake shiryawa?
Ba baby, ki daina irin haka da Allah ya bani.
Ni da gaskiya wallahi na gaji.
Ya bani.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Kin gane ni kuwa?
Gaskiya ban gane ku ba.
Mai gidanki. Na biyu kuma ke muka akan maganar cikin yaran. Har yanzu Hajiya ba ki wata magana kwakwara guda ɗaya ba akan yaran.
To yanzu yan labai, ni da nake cikin gida ni ai mace ce, saboda Allah me zan yi?
To gashi yanzu kin fito. Za ki mana magana kwakwara akan yaran ne ko kuma sai mun tafi da ke?
To daman ana yin haka ne yan labai, ni da ban ji ba ban gani ba, ni me na a ciki za a ce za a kama ni.
To ka gani in mun fara akan ki, in kin ga ba wanda ya karɓe ki, ba wanda ya zo belin ki, ka gani.
Wallahi zancen da nake maka yanzu, malam shi ya hana cayi ma ba zan zauna a gidan shi ba sai na fita na je na nemo su da inda suke. To yanzu ni ina zan je, ina zan saka kaina, ina zan je in nemo su tsakani da Allah.
Shikenan, za mu baki dama. Za mu gani. In an dace, in ba a dace ba, za ki gani, za mu sake.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ya haka dan azumi, wasa tare ci banban.
Ba ne.
Ka san wannan harka ta ce fa ka shiga.
Wallahi ba gane ko ne? Wata zan aura ne ba.
Ka gani fa dan malam na zo nema.
Kina magana dan malam, dan malam yana can soro yana karatu yana bita.
Wai kai bala ya kake haka ne? Bari a duba mana.
Kaga dan azumi, ni fa na san komai, babu abin da ban sani ba, abin da zaka layance mun.
Ka ga mutum munafiki, daga zuwa neman yayana kawai zaka fassara ni da wata magana. Wani yanzu ya za a ga dan malam ɗin.
To ai ina ga zai dawo zuwa mu je kawai za mu.
Ni ko? A'a, sai na fa gama. Kiran mu ake mu zo mu dangwala arziki. Kaya ya zo irin wannan, wa yake wasa da shi? Ba abin da ban sani ba.
Bala ya kake wannan tsarin wannan mata da zan aura.
Haka ne, kaga ka fito ofalle ofalle, ka fito a mutum kawai ka ga ni ba abin da ban sani ba.
Matafiya ne,
Yawwa baby na, yanzu ya za a yi? Gaskiya ni fa Zan so a ce na ɗan samu wurin da za mu zauna, wurin ɗan shaƙatawa haka, ga lemo muna ɗan sha muna ɗan tattaunawa. Kyanta ma a ce wurin har da irin ɗan duhun nan yadda idan mutum ya ji bacci zai kwanta.
Ai ke gaba ɗaya kin yi kiɗan ki, kin yi rawar ki, kin yi zancen ki gaba ɗaya. Kin yi maganar kuɗi, kin yi maganar hutawa, kin yi maganar duhu. Amma ke yanzu akwai kuɗin a jakarki kike ta wannan magana. Kin san fa ni ba na son harkar wayo ko harkar karanta. Tun da ke kina da kuɗin kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a bararraje.
A'a ni fa baby ban ce maka ina da kuɗi.
Amma ba ki da kuɗi kike ta maganar kuɗi a yanzu haka? Ai ya kamata kawai a ce ki fito ai abubuwan da ya kamata, ko ba haka ba baby baby?
A'a ni fa baby kaga.
Eh.
Soyayyan nan ba zafafawa a ciki, ai abin da ya sawwaka ai amfani da shi. In na ga zan iya to shi ke.
Ai yanzu abin da zaki iya din shi zaki kawai ki fito ki kunta jaka a je a karɓo abubuwan da ya kamata, mu je inda ya kamata a je a ci soyayya har a cinye juna.
Baby bara in je ina zuwa.
To shikenan ba damuwa, ina jiran ki fa.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Haba ƴan labai, ya za ku fita ku bar shi?
Hajiya, tun da ya riga ba komai, amma tun da ke ga ki to muna tare da ki.
To ya za a ce ni mai laifi na fi sibilillahi?
Na ji, amma ki yi haƙuri dai muna tare da ki.
Ya za a yi ta yawo da ni in je police station ɗin nan, akwai ni nan a cikin da can, haba dan Allah dan Annabi. Yanzu yaron nan gashi kun gan shi kun bar shi ya gudu.
Ba komai Hajiya, kaddarar ki ce, mu je kawai haka.
Tsakani da Allah. To ni yanzu na dinga zama da ku kenan, ba ni da aiki sai ganin baƙaƙen wanduna. Wallahi wallahi.
Kaga wani can yana gudu, anya ba ni yake nema ba, dan ɗazu mahaifiyarsa ta ga ina gudu.
A wancan ai abokina ne.
Abokina ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Dan malam ya mutanen gida ya su Umma?
Lafiya lau ƙanwata, kwana biyu dai baki je gidan ba, shi sa kike tambaya ta lafiya ko.
Wallahi ka gaida Umma dan Allah in ka kuma insha Allah kuma zan shigo idan ta zo.
Ba damuwa abokina, ni fa ɗan azumi nake nema.
To dan azumi, wallahi akwai wani shirye-shiryen wata tafiya da nake so yanzu haka za mu, kuma muka tafiyan nan za mu daɗe, kuma tare da ɗan azumin nan za mu yi wannan tafiyar.
Da ɗan azumin?
Da ɗan azumin.
To ai ni yanzu in ban ga ɗan azumin ban isa ma in koma gida ba.
To in dai haka ne, ni yanzu haka na san inda ɗan azumi yake.
Anya ko ba shine na ji ana faɗi ya makawata wannan cikin ba?
Tabbas shi muke zargi.
Matafiya ne,
Mu je ka raka ni.
Mu je in nuna muku.
matafiya, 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 matafiya.
Yau wato illa yanzu abin da za a yi. Ku jira ni in shiga cikin gida. Saboda ina kyautata zaton ɗan Ladi da shi da ɗan Malam suna cikin gidan nan. Dan kaga za su iya zuwa tunda sun tabbatar da cewa bana cikin gida.
Eh fa haka ne fa.
Yau wato saboda haka ku jira ni yanzu in shiga in fito.
Da Allah in dai suna nan. Kana ji ko? In dai Allah ya taimake mu aka samu ko ɗaya ne, kakkai masa riƙon sako-sako. Yawwa.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai, matan na fa ta raina mana hankali ba. Ni ma kuma sai yanzu ne ɗan yi tunani. Ita ma fa guduwa ta. Kamar da wancan ɗin ya tsere ita ma ta gudu. To ba komai, ke raina yawo, zabo na yawo, za mu haɗu. Zo mu tafi.
Matafiya ne,
Malam, anya rayuwa ta yiwu a haka? A ce kullum kana cikin gida, ba inda kake fita kake zuwa, karatu da kake zuwa kake ɗan koya yara shi ma ya gagara, masallaci da kake zuwa ka ja sallah shi ma duk ya gagara malam, sai dai kai ta zama kullum a cikin gida.
To ai ina so wannan wata kaddara ce da Allah Ubangiji ya jarrabe ni da ita, ya jarrabe ki da ita. Saboda haka babu yadda na iya. Idan mutanen nan duk takidin da suka yi akan yaran nan, to in ba kuma su kama yaran nan ba, ni na je musu ko kuma suka gani suka tafi da ni. To fa duk girman da suke bani a waje a banza zai tafi.
Idan suka shigar da ni za su kai ni cikin sel, kuma in na shiga cikin sel ɗin nan, kin ga sallar da nake bayarwa a masallaci ba za ta samu ba kamar inda ba ta samuwa yanzu a cikin gida. Kuma sannan karatun da nake bayarwa ba zai samu ba kamar yadda ba na samun damar bayar da shi a yanzu. To abin ciwo na tashin hankali shi ne inda wajen yake a wulakance, a wani abu ne mai sauƙi, wani abu ne mai sauƙi a cikin sel ɗin nan in samo cutar da za ta zama ita ce a gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ba za mu ga haka ba.
To saboda to in Allah ya yarda, amma to ni ina ganin kamar zai fi zama maslaha zama na a cikin gida. Amma yadda duk za a yi mu sake dagewa addu'a ni da ke kan Allah Ubangiji ya fidda mu daga wannan musiba da waɗannan yaran suka saka mana su.
Wanda shi ne ake cewa wai dan itaciya mai jawa uwar shi jifa.
Ne ya jawo masa kin ga dai gashi. To amma babu komai.
Kai baka huta ba, ni din ma ban huta.
Eh, babu komai, ai haihuwa ce ta jawo. Haihuwa ce ta jawo mana, kuma wannan abin insha Allah inda ya faru Allah zai sa ya wuce.
Allah ya shirya mana su.
Amin, amin, amin.
Shirya mana su.
Wani littafi na yana nan a cikin durowa.
To.
Ɗauko mu.
Matafiya ne.
Yawwa, lafiya ƙalau ƴan labai. Sannun ku da zuwa. Yawwa, to ƴan labai, saboda kar ka ga ko ku ga cewa kamar muna muku ɓoye-ɓoye ko ba ma son ku san wa'insu abubuwa. Saboda haka yanzu ni na ba ku izinin ku zo mu shiga cikin gidan nan. Saƙo da lungu na cikin gidan nan ku shiga ku je ku bincika ku duba.
A yallaɓai, tun da ka yarje mana ai sai mu shiga.
Na? Kai, cikina fa ya bani. Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To ƴan labai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa ai kowane gida ne za ka iya saka ƙafarka ka shiga.
To yallaɓai, ai sai mu tafi ƙafa da ƙafa mu shiga sai mu bi ka.
Kai ba ka da hankali. Baka san abin da kake yi ba ne?
Sorry.
An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan?
Sorry.
Ba a ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki? To ba zai yiwu ba. Sai mu karya doka.
Sorry.
Mu ya zamanto mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai aje abin da nake so da Allah an samu yaran nan a sanar da
In Allah ya yarda, in dai har sun zo ɗin, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Matafiya ne.
Maganar gaskiya ba za ku. Wallahi ni ba zan je gidan nan. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye da za a je wannan gida a yi magana. Ko ba haka ba? Gaskiya ba zan je ba, amma ko ya gani.
To, kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen ku. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku, sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cimma burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyar nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma masa kayansa.
Eh.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da shiga gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita ta zo. Tunda ni ba a san ni ba a gidan, zan je in samu malam mai magana. Sai in ce kawai ni ne a ɗan uwan ɗan azumi.
To hakan ya yi ko?
Ya yi sosai.
Gaskiya hakan yayi, kawai mu je.
To yanzu kun sanya za ke kin daɗe a waje baki koma gida ba. Ni kuma yanzu zan je in same shi za mu yi magana. Eh, kawai a je a shirya. A je kawai a shirya.
Yallaɓai, faɗuwa ma ta zo daidai da zama ga ta nan.
Ke, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce?
Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambayar ki zami, ina ɗan azumi yake?
Ko Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana, domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Tasa kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne, ni ma na sallama.
Matafiya ne.
Duk abin da za ta iya biyan ku da shi, ni ma na mallaka, ina da arzikinsa. Kada gudun ƙaddarar wani ya sa ka rasa taka. Sai an jima.
Matafiya, matafiya, matafiya ne.
Lafiya ƙalau. Madalla.
Matafiya ne.
A ɗan azumi, abin da yasa na ce ka zo. Na kirawo ka ne akan maganganu da muka yi da kai. Saboda in ji ya ake ciki. Dalili saboda na ji shiru ba ɗuriya ba labari.
Malam, ai ban san wacce magana ba, da yake akwai maganganu da yawa da muka yi.
A magana da muka yi da kai akan maganar Aliya. Na ce maka ka turo iyayenka su zo mu tattauna da su, amma na ji shiru. Shi yasa ne kiranka ka zo in ji ba'asin abin da ya faru.
Wallahi malam, ne musu magana suka ce wai gaskiya su ba san ta inda za su kama ba saboda ba ni da sana'a.
Saboda baka da sana'a. To kaga kai da kanka ka yanke wa kanka hukunci kenan. Kaga babu maganar in sake ganin ka tare da Aliya. Kar in sake ganin ka da ita, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan nawa. Dalili ba kira babu abin da zai ci gawayi. Tunda babu magana aure tsakanin kai da ita. Shari'a addinin musulunci ce ta tsara mun haka, amma tunda babu aure ban ga dalilin abin da zai sa ka tsaya da ita ku yi magana ba. Kana ji ko?
Matafiya ne. Matafiya,
Barka da yamma.
Barka da yamma.
matafiya.
Ya iyali?
Lafiya alhamdulillah.
To baba, dama ni suna na Bala.
Matafiya, matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ji akan abin da ya faru me aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege a cikin gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu ba zan kawo ta ajiye ta a cikin gidana ba. Idan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya, to fito fili ya zo mu yi magana aure tsakanin ni da shi, amma babu magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya an ɓata ta kuma sana'a ce zuban min ciki cikin gidana. Wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ba wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance mu gaba ɗaya sai mu biya.
To shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana. Amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana a baya.
Eh. To shi kenan, a huta lafiya. Sai an jima.
To shikenan.
A huta lafiya.
Yawwa.
Matafiya ne.
Amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya, matafiya.
Matafiya ne. Mai yaudara ka daina dan kana da baya.
Gaskiya abin da nake so da ku ko? Wannan tafiyar da za mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki. Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi, kun ga dai kowa da abin da ya je nema, kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙatata ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara. Babu ruwan kowa a cikin ku da harkata.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya.
To ni magana da zan yi guda ɗaya ce. Ni wannan shine tsari na. Komai biyo baya riba ce a tafiyar mu. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
Hakan mai Allah dai ba mu sa'a. To ni gaba kada wayannan.
Matafiya ne.
Kai, da Allah ku tsaya.
Matafiya, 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 matafiya.
Kai, da sake daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A dan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala-kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harka ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A dan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga dan jirgita ko Allah zai sa mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai ku jira na akwai rabon.
Nan ɗin ma Allah ya ba mu. Kai, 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 malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Matafiya ne.
Ya na ga ka fita a mashin na ga ka dawo a ƙafa, ko an gamu da ƙarfen nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari daga ajiye babur na na kama ruwa, sai ji ne an tafi da ita. Mutanen ma kusan suna da yawa.
Suna da yawa fa na ji ka ce. In ka to ni ma ina da mutum uku da zan sa su karɓo maka mashin ɗinka, sai dai fatan Allah ya tsananta.
Amin, amin.
Bara in je, na ga garin da hadari.
Okay, thank you.
Alawiya da kai na kike?
Wallahi kaga yanzu nan na fito, Umma ce ta aike ni, yanzu ma na haɗu da Sadiq a hanya.
Ina Sadiq din yake?
Wallahi yanzu nan ma yake ce min wai an ƙwace mishi mashin.
An ƙwace masa mashin.
Wallahi Mashin ɗinka?
Mashin dina ne fa. Mashin dina ne.
Tab ai ko wallahi yanzu nan na haɗu da Sadiq a Yayi can yayi gida.
Yanzu Sadiq din ina yayi? Inna lillahi wa inna
Matafiya ne.
Gaskiya na da turin babur ɗin nan. Abin da za a yi shine mu je mu sayar da babur ɗin nan. Kai dan malam kai mana addu'a. Babur ɗin ya shiga da wuri ko bala.
Gaskiya ne.
Azumi na addu'a ai laifin sai ya zama biyu. Ga sata ga sai da kayan sata. Ai mafita ɗaya ce. Mu samu wani gidan mu ba da ajiya ka kayaye mana yawa.
Yawa ga shawara. Ni wannan shawara ita na ga ya kamata a yi ta. Kun ga wani gida can. Ya kamata kawai mu je mu kai ajiyar mashin ɗin in mun dama ɗauka kawai.
Saboda ka ga yarinya a gidan shine kake magana a kai wani babur gida a ajiye.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya.
Gaskiya ni gaskiya a kani ga Allah dan malam mu je a sayar da babur ɗin nan. Na gaji wallahi.
Matafiya, matafiya.
Shiga kuma mu dinga wahala.
Gashi na yi baƙo kuma aike na akai. Za ka iya jira ko kuma za ka raka ni?
Wallahi duk yadda kika ce haka za a yi. Dama na ganki ne na biyo ki, akwai wasu kalamai da maganganu da nake so za mu da ke yanzu.
To tun da dai dan ni ka zo, hakan ma na gode.
Gaskiya ne. Ban san sunan malamar ba kuma.
Hauwa Kulu.
Hawwa'u, Hawwa'u. Gaskiya ne wannan suna ya dace da gaskiya ne. Hawwa'u ni dai suna na Bala. Kika ji ana ɗan Bala ni ne.
Au dama kai ne ɗan bala da na ji ana faɗi?
Ba ni ba ne, ni baƙo ne gaskiya.
Okay.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum. Yayan mu barka da zuwa.
Yawwa, ya gari?
Ya gida?
Ya gari ne?
Wallahi alhamdulillah.
Matafiya ne.
Ɗan wata.
Ah ne.
Bari shiga gidan fito ko? Yawwa.
Matafiya, matafiya, matafiya.
To, mu je ka raka ni.
Ai duk yadda kika ce yanzu ma ni sai in raka ki. Ai wannan ba matsala ba ne, ba damuwa ba. Kafa ta kafa ki in raka ki. Mu tafi kenan. Na samu shiga in raka ki. Ba in raka ki.
Kai dai ka bari.
Ɗan azumi.
To, sai ɗan wata kenan. Wato zance yayi daɗi. An ɗauki mashin ɗina mai ɗan daraja an fita da shi. An bar min wannan. To ba matsala. Allah dai ya dawo da su lafiya. Mashin ɗin nan ma.
Gaskiyar lamari ɗan azumi baka da mutunci. Shi ɗin fa da ka sato na sirkina ne fa saboda Allah.
Kai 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 bala da aka ji. Kai harka kan harka ta. A cikin lamarin ka na sama ido ne? Dan haka ba ruwanka, ka bani in yi abin da nake so, kai ma kai yanda kake so.
Amma fa ina gaya muku duniya sai an bi ta a sannu. Duk abin da za ka yi ka dinga tuna gobenka. Bai kamata a ce muna danna hakkin wani akan wani ba. Allah fa baya barin hakkin wani akan wani. Ya kamata fa mu fahimta fa.
Kai, ni fa fitsari nake ji.
Sabi.
Ai ni ma fitsarin nake ji.
To ai ni ma sai in bi ku in yi. Ta ina za mu ba ne muna haɗa hanya.
Ina aika wani mashin ɗin ma'azu. To ya na gan shi a nan?
Wani iya mashin uku.
Kai. Kai. Wannan lafiya kuwa har yanzu? Me da? Dama kai ka ɗauki wannan mashin ɗin nawa? Shi ne baka gaya mun ba? Idan zaka ɗauka ai sai ka zo ka gaya mun. Ka san idan zaka je farauta ka ba zan hana ka ba.
Kwantar da hankalinka Ma'azzam. Ba ni na ɗaukan ma wannan mashin ɗin ba. Ganinsa na yi a bayan gari.
Eh.
Da alama wasu matafiya ne su uku suka sace shi. Dan suna gani na suka gudu. Ni kuma na zo alamar na gane wannan mashin ɗin, eh naka ne. Ka gane ai.
Eh.
Shi yasa kawai na gunguro shi na yi wata a nan ɗin wajen ka.
To abin da za a yi da Allah ka yi haƙuri. Ai ban san haka abin yake ba. Yanzu abin da za a yi shine wannan mashin ɗin za ka tafi da shi. Idan za ka je farautarka da uzurinka sai ka riƙa ɗaukar sa kana tafiya da shi. Ni zan tafi da nawa. Kaji? Idan Allah ya sa an gama su shi sai a ba su.
To ba damuwa. Amma idan na je na gama uzurina wajen ka zan dinga dawo ma da shi, a wajen ka zai dinga kwana.
Eh. To ba komai.
Kawai sai dai in zan ɗauka kawai zan wannan in zo in ɗauka.
To shikenan, in kana ganin hakan yafi ba matsala. Ka je da shi yanzu ka tafi uzurinka.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Amma ka tabbatar kana dawowa da shi in ba matsala.
Ƙawata, abin da nake so na gaya miki, bai kamata a ce idan rai ya ɓaci hankali nemo shi yake yi. Amma dan Allah ki yi haƙuri akan laifin da bai miki ba. Na san kin shiga irin wannan halin da na shiga a baya, kuma kin san halin da nake ciki, kuma ke ma kin shiga irin wannan halin, dan Allah ki yi haƙuri.
Dama neman ranar da zaki bani haƙuri nake yi domin na yi rashin ƙawata tun ta yarinta. Ke ce kika na yi saurayi, maimakon ki nuna min farin ciki sai na ga kina min baƙin ciki.
Ba haka ba ne ba ƙawata. Ni ma mun yi soyayya da shi, amma tun daga cewa ya turo iyayensa a magana aure kawai sai ya gudu, babu shi babu labarinsa.
To har yanzu kina son sa ko ba kya son sa?
Ƙawata, shi ma kanshi wanda nake tunƙaho da shi ɗin a yanzu, babu shi babu labarinsa, kusan wata ɗaya ban gan shi ba.
Na ɗau miki alƙawari zan nemo miki shi duk inda ya shiga, amma ina son fa ki faɗa kuwa yanzu mu ƙarasa min yi magana a hanya don sauri nake. Na gode.
Wato gaskiya addu'a ta yi. Idan ban da addu'a ta yaya Allah zai kare mu daga sharrin wannan ƙaton mutumin? Kaga dai makamin da yake hannun shi.
Wallahi.
Billahi allazi in ya dinga jibgar mu da sai dai Allah.
Wallahi.
Shi dan malam yanzu ai ka san dole fa sai da tsayawa. Dan sai mun tsaya muke samun rabon mu. Bisa duk inda muka je za mu ɗan sauke guzuri mu. Mu zaman mu sai abin da muka samu za mu yi gaba ko?
Gaskiya ne.
Matafiya ne.
Aha, aiki ya samu. Mu za mu zuba.
Allah ya kawo ranar ɗiba, so a dashin wahala, mu za mu zuba.
Kaga fa ni ban so ya bi yarinyar nan saboda kada ya je ya cuce ta ko ita ta zamto silar cutarsa. To gaskiya dai mu tafi mu bar gurin nan.
Ba fa inda za mu je sai
Ni ban san me aka yi ma tafiya ta ta haɗu da kai da ɗan azumi ba.
Kai dan malam ba ka sani ba, duk ba akan kanwarka na fito ba. Haba.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su
To yanzu bara na shiga na ɗauko ma tabarma sai ka faɗa abin da za ka faɗa ko?
Amma gaskiya na daɗe ban ji macen da ta burge ni har na kasa magana ba kamar ke. Amma dai shikenan, shiga ki fito.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya. Ƙanwarka ko ɗiyarka ka tina a baya.
Malam, lafiya? Ka sani ne mene maka?
Salamu alaikum. A'a, ya aka mai dawa?
Kai ba ba kai na gani a wayan gari ku uku ba.
Saka shi, mai dawa. Ya aka yi? Kai mai dawa, ya aka yi haka?
Wannan ai shine wanda ya saci wannan mashin din.
Dan Allah, kar dai ka ce yana ɗaya daga cikin mutane uku da kake gaya mu.
Kwarai kuwa, gani gashi gwanti gwan ka ƙaryata.
A'a, lafiya?
Yau.
Me yake faruwa?
Ke Hauwa, ya saki kan ɓarawo a gida?
Na?
Wannan yaron ɓarawo ne.
Yaya Bala ba ɓarawo ba ne, na ga ko lokacin da aka ɗaukan ma mashin ma ai mun tafi kuma na ga ai kai ma shaida.
Hauwa, kina nufin Bala bai zama mallaki na ba duba da yadda na ji kin ce kun san juna?
Saka shi, saka shi.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya. Ƙanwarka ko ɗiyarka ka tina
Hauwa, abin da nake so in gaya miki, ki rabu da wannan saurayin naki, don ni gaskiya ban yarda da shi ba.
Saboda me yasa baka yarda da shi ba?
Saboda sace-sacen nan da ake yi a garin nan duk su suke yin sa fa.
Ta yaya aka yi ka san haka ko kuma ina ka samu labarin haka?
Ni dai na gaya miki, ki rabu da shi.
Tab ja. Ai ku ba zan rabu da shi ba tunda ina son shi. Ka san irin son da nake mai? Bana so ni irin wannan maganganun gaskiya yana fitowa daga bakinka. Bana so to ana yi mai ƙarya. Gaskiya ni bana so, bana son irin wannan.
Ni dai na gaya miki gaskiya, wanda bai ji bari ba, to zai ji hoho kuwa. Don haka ni daga nan ma gurin mai gari zan tafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai. Salamu alaikum. Sai a rasa ina ma kike daga ciki. Ba ki shiga ɗakin yanki, ki shiga ɗaki ki kwanta kawai ki ta bacci ba ki da damuwa. Haba. Ka dawo, wai ba za a iya fitowa ba, sai dai ka shigo da faɗa, a ce ai faɗa ka fiye yi. Salamu alaikum.
Fito. Alaikan salam malam, lafiya kuwa?
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri. Tsaftar buri mana, dubi dai kin wanke tsakar gida amma can wai kin bar yayin. Ba ƙarasa wasu abubuwan ba, tayil ne fa a gurin. Kwanaki ba haka Jumma ta zo ba, suka faɗi a gurin ita da ‘yar. Duk kuma rashin sharan ne, haba dan Allah, ya kama dan Allah ki dinga kula.
Haba malam, haba malam, na fito fa na yi iya aikin da zan yi. Ga Aisha nan tana nan tana zaune ba abin da take taimaka min da shi malam. Amma ka da sai ka dinga hawan kaina da faɗa. Ai ina ƙoƙari malam. Ka kalla aikin da na yi fa malam, haba.
Yanzu Aisha ce ita ce da haƙu, ke fa ke ce matata, ke ce za ki nemi aljanna. Ita kuma mai ina ruwanta, ita ma ba nata gidan mijin za ta je ta nemi aljanna ba. Kullum sai an magana ki ce Aisha, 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 ita ce kawai ta tsaya miki a rai. Yanzu da mahaifiyarta na da rai ko kuma tana nan, ai ba ta ji daɗi ba. Haka ake rayuwa.
Haba malam, yanzu ko aure Aisha ta yi in ba tana taya ni tana gani ba, ina yi tana taya ni ba, ko aure ta yi malam a ina za ta je ta yi a gidan mijinta? Eh malam, ko ni ne zan bi ta gidan mijinta in taya ta aiki. Eh malam, ka dai duba dai, ya kamata ka dinga sa baki Aisha ta dinga taya ni irin aikace aikace, ba ma sai da ta yi abinci ba ni zan girka. Haba malam.
Alhamdulillah, ai dole ɗin ke ce a haƙu da ke.
Saboda ke ce na auro ki, ke ce aka kawo ki dan ki nemi aljanna, yana fa nan ƙarƙashin kafar tawa fa. Sai ki dinga dakata wata, ita ma ta auren shine ta je ta nema a can gidan nata mijin. Ke kuma a nan naki gidan mijin kike neman naki. Haba dan Allah DJ, ya kama dan Allah ki ringa kula DJ. Kai.
Haba malam, ni dai sai dai ka yi haƙuri, na yi iya abin da na ga zan iya in yi malam. Ka duba gidan, na yi shara, na yi har cikin gidan na wanke. Malam dan ka yi haƙuri. Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi malam. Ina ƙoƙari.
To ai ne mata faɗan haka, in ta je za ta yi a nata gidan mijin, saboda ta ga ke ma gashi kina yi, to kuma ta ga baki ya za a yi ta a nata gidan mijin. Da na gaba fa akan ga zurfin ruwa saboda Allah.
To malam, Allah dai ya baka haƙuri. Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi malam.
Ka ga abin da nake gaya maka ko?
Tafiya, matafiya.
Sai da ce mai kai ya bi yarinyar can. Ba ka ga an kara da wanda yake bin sa a baya ba ne?
Eh, na gani gaskiya. Bala ga ya can kamar su biyu ne suke tufa wannan abin shi a baya ko? Amma in ka lura ai mutum ɗaya ne. Kuma in Bala ya zo muno kenan, mu uku fa kenan. Kana tunanin har akwai abin da mutum ɗaya zai mana ne? A'a.
Shi abin ikon Allah ne. Ko mu nawa ne in Allah ya bashi sa'a zai iya cin mana. Ni dai gaskiya ba zan iya tsaya ba. Bara ma ka ga tafiya ta.
Kaga kai dan ba da kai kariya mun zuciya.
Zauna to, kan zuciyarka, zauna kan zuciyarka ta kare.
Amma kuma na kama ai mai ne kuma yana gurin me ka ɗauki babur ɗin nan.
Sarkin fada,
Allah ya taimake ka.
ina fatan ka fito da shirinka,
A ai tun jiya da.
don ka san an jima za mu tafi unguwa, kuma na sanar.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Muka ne.
Barka.
Sannun ku da zuwa. Kai gyara zamanka.
Wato yanka raɗe, ni dai sunana Amadu, kuma ana kira na da ɗan malam.
Eh,
Wani abokin na kuma sunansa ɗan Azumi, ɗayan kuma sunansa Bala.
eh, eh,
Wato matafiya ne mu.
yeah.
Mun shigo garin nan ne sai muka ga ya dace mu zo mu same ka domin mu sanar da kai cewa mun shigo garinka.
Now.
Ko da dai ba mu samu gurin kwana ba, muna so dai a san da cewa muna cikin garin. Wala Allah idan muka ɗan yi abin aikatau ɗinmu muka ɗan samu kuɗi sai mu ƙara gaba.
To, alhamdulillah, dama inda duk mai gari yake, baƙo nasa ne, kuma in ya zo zai kyautata masa. Wannan ba ma sai kun sanar da mu ba abin da za mu yi ba, daman wannan halinmu ne mai hakan, mu karɓi baƙo. Sai dai gashi kun yi rashin dace, za mu je cikin abin nan, za mu je can gidan hakimi yanzu. Saboda haka amma zan shiga cikin gida yanzu in faɗa a ƙara sanwa kasancewa muna da baƙi. Kuma kai babban zagi abin nan yaron malam sarkin fada abin nan kai nake magana kai. Yawwa sarkin fada, daga nan yanzu ka ɗauke su a kai su gidan baki.
Mun gode.
Yawwa
Godiya suke. Godiya suke.
Matafiya ne.
bari in ji ɗauko takalmi za mu fita. Yawwa a hanzarta.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya.
Yau to zan shiga in fito sai za a je a kai kuma sauƙi kuma sannan zan sa a abin nan.
Matafiya, matafiya.
Ai kwa kun yi sa'a, idan har wannan mai garin ne, ko aure kuke so ku yi in kun hango wata, zai aura muku.
Alhamdulillah. Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Amma kai Bala idan kai auren tafiya ka kwasa ke.
Idan kai auren tafiya za ka yi da matar ko zama za ka yi a nan?
A wallahi tafiya dole.
Ai ko ba zai yiwu ba, duk wanda ya yi aure ko zama ai ya kama shi kusa da matarsa.
Matafiya ne.
Assalamu alaikum. Sannu na fito kuma ku ci gaba da haƙuri, za mu je inda na faɗa muku can gidan hakimi. Kuma ba daɗewa za mu yi sosai ba, sai a ci gaba da haƙuri da Allah a yi haƙuri. Kun ji ko? Sai ku yi haƙuri Yanzu za mu je mu dawo. Bismillah ku zo mu tafi. Yawa.
Tabara.
Azumi.
Aiki.
Ina ka sani a garin nan da na ga ka samu kaza? Na san dai baka san ko ina ba. Shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan?
Wai ni wai shikenan, wai dan malam, wai shikenan ba ni da wani abu sai a ce na samu abu. To in ba ni sato ta ne kenan. Haba
Amma dai ni ka san ba za ka kalle ni ka ce min sato ta kai ba ko siyowa kai. Tunda na san ba inda ka sani a garin nan, shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan. Gaskiya ka sakan musu kaza malam.
Wallahi ba zan sake ta ba. Wannan kaza tun ta zo ko dai kuɗin ta ko in yi fitsarin ta kawai, ka gane?
Shikenan na ji. Idan zan baka 200 ka sake ta, tunda dai ba siya kai ba.
Matafiya ne. Matafiya
Sakan musu kaza.
A zan sake ta.
A'a, ka sake ta a nan ta tafi.
Bayan zan sake ta.
Ka sake ta a nan ta tafi ɗan azumi. Ni ban yarda da kai ba wallahi. So ka bar 200 ta ko ka sake ta
Gashi.
Matafiya. Matafiya ne. Matafiya ne.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Wai maganar doki na yi ta na ƙara yi ya fi sautakin shurin masaki.
Allah ya taimake ka.
An cinye shi ne ka Allah mai halaku ko kuwa za a dawo da dokin nan ne?
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Ni ina ga a ba su koda sati ɗaya ne mu ga me za su ce kuma.
To shi kenan. Abin da kace kenan ko? Ba zan sake magana ba.
Ai kuwa gaskiya abin da nake kallo kamar bai dace ba.
Gaskiya.
Ya za a ce mai gari mai girman daraja irin wannan, ko ba gaskiya ba ne, a ce yana tafiya ƙauye ku haka ƙafa. Ai ni abin nake kallo ko a tura mu mu je mu a wuri.
Ni ya ina ganin kawai da abin da ranka ya daɗe ce shi ya kamata a yi, ba dai maganar da ka ce ba.
Mutanen nan sun ɓata min rai. Sun ƙara ɓata min rai. Saboda haka ni yanzu abin da nake so da ku a yi abin da ya dace kawai.
Ai ya kamata kawai yanzu mu tashi a ji a karɓo dokin nan kawai, ko ba ka ba?
An gama. To yanzu abin da za a yi, ni tun da ni na san shi, ku kuma matafiya ne, bari na shiga na ga inda dokin yake sai na san me za a yi.
To
Ina zuwa, ku jira ni nan.
Matafiya ne.
Ma'am Bala.
Ina jin ka.
Abin da za a yi, zan zaga ta baya in kwance dokin nan. Ka je ka kira ɗan malam. In kai wasa kuma ka.
Matafiya.
Wai yanzu don Allah yalla bai ka aminta da yaron nan da kace ya ringa riƙa Zulaihat anguwa?
Abin da nake so da ke, ni ba ni da matsala da wannan yaron. Kuma kullum in za a yi magana a faɗi abin da zai zama alheri, kar a faɗi haka sun haka. Idan kika faɗi magana mai alheri sai alherin ya tabbata, akasin haka sai akasin abin da aka faɗa ya tabbata. Don haka ni babu komai, ban taɓa tunanin wani abu ba.
To shikenan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taimaka.
To ni zan fita.
Shikenan, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Ah, DJ? Kai, kai. Wai ke kullum cikin tunani DJ, lafiya kike ta wannan dogon tunanin?
Malam wai fitowa kai?
Eh.
Kai baka lura ba gidan nan Aisha bata kwana a gida ba, abin ba zai dame ni ba. Dan ko kana tunanin ko dan ba ni na haife ta ba ne kana gani ko bata nan ba zan wannan ba zai dame ni ba. Haba malam, ka dinga duba abu lamarin nan dai malam. Haba, Aisha ta fita tun jiya, tun jiya yarinya bata zo gida ba. Kana tunanin hankali na ya kwanta? Ko dan ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan.
Iko, haba DJ. To ai da ni na san da irin wannan matsalar da ni ma na iya bacci, amma saboda na san ba wani matsala bace, kasuwancin ta ta tafi. Ai dalilin wannan kasuwancin shine zaki haɗo na haɗo, ita ma ta haɗo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ai mata auren. Kin ga ba ma bakki da wahala ke kaɗai ba.
Jarin gawayin nan na malam, in Allah ya saka musu albarka sai ka gani sai mu yi wa Aisha abin da ma baka yi tunani ba, abin da ita Aishan ba ta yi tunani ba. Amma wannan yawon da take tafiya, yawon ta zubar malam, me za ta tsinana a wannan tafiyan? Eh malam, ya kamata ka bi ni kana wa Aisha faɗa akan wannan tafiye-tafiyen da take yi, amma kwata-kwata malam baka yi ma Aisha faɗa, sai dai iya tsiya ni. Har yanzu fa malam kai kana ga kaman bana son Aishan nan ne malam. Kuma ya zan zauna da yaro ne malam ne kan ban masa faɗa ba. Eh malam, ko dan kai kana ga ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake yin haka nan nake ba.
DJ, DJ, dan Allah ki dinga haƙuri. Mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri. Kuma kin ga ke ma kina ciki mace ce. Sai kina haƙuri da ita. Na ga me take yanzu idan aka zo da wannan sana'ar gawayin zaki zo ki mata kayan ɗaki ne? Kin ga ba zai yiwu ba mu bakki da wahala. Saboda Allah fa, amma an ta rarumo, ke ma kika rarumo da ɗan jarin gawayin nan naki, ni ma na rarumo, haka abin yake, sai mu zo mu mata auren nan. To amma sai a tsaya mutum ɗaya, ko so kike ni na zauna ni kaɗai ne mata kayan ɗakin, ke kuma ki zuba ido, ita kuma bata rarumo komai ba. Haba DJ, kai.
Haba malam, haba malam, ya kamata ka taimaka ka dinga yi wa Aisha faɗa. Yanzu gashi ta tafi ta kwana a waje, abin kai bai ma dame ka ba, baka ma nuna ka damu ba. Ni ɗin nan ne dai da na zauna ma iya abin ya dame ni, baka san ma cewa abin ya dame ni ba, sai ka zo kana tambaya wani irin ramaliri naka nan malam. Lamarin kan nan gaskiya malam baya burgewa.
DJ kenan.
Ko dan kai kana ga ba ni na haifi Aisha ba malam.
Da Allah yau ma ki kuma ranta min gawayin, ki saka na 100, in ya so na dawo sai mu cika she lissafi. Ai ƙoƙari a ƙarasa ko wake da shinkafar na ai tun daga wake nan ga shinkafar.
Malam ba kuɗin mai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alawiya.
Na'am baba.
Sannu yawa sannu sannu da zuwa.
Na wuni.
Lafiya ƙalau ƙalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya iyayen naki?
Wallahi lafiya lau.
To ya karatu kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
A gaida su.
Ya ta Alawiya. Ya kika zo muka gaisa da ke? Kuma yanzu haka ma baba taki tana jin magana ki kin shigo. Ai ko ba za ki shiga dan kowa ba, sai ki shiga dan ita. Inda kika zo ɗin nan ki gaishe ta.
Haka ne.
To kuma kya tashi ki da ki kuma?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, abin da ya sa na rage zuwa gurin Aliya tun ranar da na zo na raka ta gurin ɗan azumi, sai na fara mai masifa akan abin da ya faru, sai ta jawo shi ta juye kaina da masifa, shi yasa ma na rage zuwa gurinta, amma ba komai.
To kina ji ko? Ai shi sha'anin zamantakewa in aka ce ƙawa da ƙawa ko kuma abokanan zama, to ai sai an yi haƙuri. Hausawa suna cewa harshe da haƙori ma ana sabawa. Idan abu ya faru irin wannan to sai a yi haƙuri, kin ji ko?
Haka ne baba, mun haɗu da ita ma ai ranar nan ta ban haƙuri duk akan abin da ya faru, amma insha Allah tun da kace na shiga yanzu zan je in gaida su man Allah ya yarda.
To ba da kyau. Ai ya ke.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alawiya. Ikon Allah, lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi.
Oh Alawiya, tun ranar kika gama kika zinduma da gudu. Ban sake sa ki a ido na ba.
Wallahi. Umma ai na yi tunanin wani abu ne wallahi, saboda na san tare da Aliya muka fita kuma mun yi faɗa akan hanya sai ta tafi ta bar ni, kuma na yi tunanin wani abu ne shi yasa na gudu.
Oh, ni yaso.
Ina ku Aliya?
Allah ya kyauta. Yanzu nan ta shiga wanka. Ta shiga wanka. Sai dai ki shiga ciki ki jira ta.
To shikenan Umma. Wai ni ko Umma ya aka yi maganar ɗan azumi aka ƙare da ita?
To dan azumi ne ya zan san abin da ake ciki. Shi kansa dan gidan ba mu san ma inda yake waranta na shi da yake bare.
Bara in shiga in jira ta a
To shi ke shiga ki jira ta.
Matafiya ne, matafiya ne,
Oke yallaɓai, wai ko har yanzu aikin naku bai ƙare a unguwan nan ba ne?
matafiya,
Ya kamata a ɗaga wa layin nan ƙafa. Ka san da mai laifi da mai gaskiya da mara gaskiya idan suka ganku duk tsorata suke, ku kuma ala dole har wani laɓa kuke yi sai kun kama mai laifi.
To ai ke ma mai laifi ce. Banda mun ɗaga miki kafa da za ki kawo zuwa yanzu ne.
Ni dole ce ta sa aka bar ni, dan ni da ku duk masu laifi ne, idan na yi tashin tashi na sai kai ku ƙara wurin DPO.
Ke dakata da Allah, ba ma son rashin kunya kin ji ko? Ki kiyaye wallahi, ba ma son rashin kunya. Mu ba abokanan rashin kunya ki ba ne. Ki kiyaye kanki.
Kai zo mu je.
Ba da ban na yi haka ba sai an zalunce ni ko an.
Wannan yarinya fa za ta iya jika mana aiki wajen DPO fa. Mu fa kiyaye wallahi. Mu fa san iya takun da za mu yi saboda na ga kanta ina rawa ina gillice kanta ina wani gulgulgu, wallahi za ta iya janyo mana masifa. Babba ma kuwa. Kar ta sa a tsare mu ita. Ɗan inspector ɗin da muke takama da shi a kwashe.
Matafiya ne, matafiya ne, matafiya, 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 matafiya,
Mai gida, dama abin da nake gaya maka kenan. Ka gagar fahimta ta, ka ɗauki amana ka danka mishi. Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
Iya!
Ƙwarai.
Subhanallah, yanzu matafiya ni za su ciwa mutunci su ce min amana? Wallahi ba su isa ba. Iya! Wato ka ɗauki amana ka danƙawa mutum ya kama amana ya ci. Na ɗauka na danƙa masu ita hannu biyu amma sun ci min mutunci. To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ma bai sha ba. Kuma wallahi wannan abin da suka yi min, ɗan maciji ya fi ɗan kura tsiya. Ehe! Kuma ina so su sani Allah su kiyayi ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi. Ni za a yi wa rashin arziki? Kuma ɗaki.
Mai gida, mai gida.
Ina jin faɗi mana. Ba komai, koma ɗaki. Ni zan san yadda zan yi.
Ai ga irin ta nan, dama san da na ga maka daga ganin bako ka ɗauki amana ka danka mishi, ai ga irin ta kenan.
matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su kowanne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshensa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu matafiya.